Rubutacciya, Episode 2, Episode na biyu. Cikin jin zafin kalaman yaron, kamar ya watsa mata ruwan zafi, ta ƙaraso har gaban Alhaji Lukman, ta finciko yaron, ta ɗauke shi da mari har so biyu kafin ta kai hannu ta buge masa baki tana huci. "Zo ka kwashe kayanka ka bar min gida, shashashen yaro, har ka yi girman da za ka fara sa min ciwon kai, Sultan. Duk duniya ka rasa wacce za ka ce a taimake ta sai karuwa, mazinaciya, tubabbiya wacce iyayenta suka guje ta, bare mu haɗuwar ƙaddarar fitsari, uwa uba mai ɗauke da cutar da kaf zuri'a ku sai ta bi ta kashe ɗaya bayan ɗaya. Na ji a jikina matsala ce ke shirin mu, shi yasa na hana ka zuwa fitsarin nan, kai mun kunnen ƙashi." Ran Alhaji Lukman ya kai matuƙa a ɓaci, ya dinga dubanta kamar bai taɓa ganinta ba. "A kan matsalar nan zaki duka mun yaro? Eh, ke kin fi ƙarfin Allah ya jarabce ki ne? Ko kuwa har kin gama tsara abubuwan da za su faru da ke a gidan duniya? Har kin gama tsara komawar ki gare shi? Kina da yara mata, kike tsinewa na wasu? Dama kina tunanin zaki dawwama a duniyan ne? Dole fa da ke da zuri'ar da kike ƙoƙarin ba su kariya daga ibtila'i irin na Saudar za mu mutu ta hanyar da Allah ya tsara mana a cikin littafinsa." Sultan yana dafe da kuncinsa ya ƙaraso kusa da abbansa ya ce, "Abba, anti." Sun koya waye ya rungume yaron, "Ka yi haƙuri Sultan, zuwa gobe sai mu je mu ɗauko ta ko? Kaga yanzu ƙarfe 10 dare." Sultan ya girgiza kai, "A'a abba, idan ba mu je yau ba za ta mutu, ni kuma ba na son ta mutu." Murmushi ya yi ya ce, "Yadda ka ce haka za a yi Sultan, amma ina so ka sa a ranka kowane rai fa sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Ba mu zo domin mu zauna a duniyar ba. Taso mu je." Hajiya Salma da ta ji gabanta ya faɗi ta fice daga ɗakin ranta a matuƙar ɓaci. To, tun kafin ya fara tuƙi ya kira 'yan sanda ya musu bayani tare da kwatanta musu wurin, yana son su riga shi zuwa. Yana kashe wayar ya kira asibiti ya ce yana buƙatar motar su tare da kwatanta musu gurin. Sultan dai sai kallon fitilun gefen tituna yake yi ransa a jagule, ba kamar ɗazun ba da yake jin nishaɗi, gani yake kamar mahaifinsa baya sauri. Duban yaron ya yi bayan ya murza sitiyarin ya sha kwana, "Sultan, ka yi min murmushi mana, ka ganka kuwa gaba ɗaya fushi baya yin maka kyau, sai ka koma sak Hajiya Gwaggo." Kallon mahaifinsa yi idanunsa cike da hawaye, "Abba, sai an ɗauko anti." E, lalle tun da yau ya kasa samun fara'ar yaronsa ya san abin da gaske ne, shi kansa yana jin kwatankwacin abin da yaronsa ke ji. To, tun da suka yi fakin Sultan ke bin motar 'yan sandan zuwa motar asibitin da kallo. Gaba ɗaya ya kasa sauka sai da mahaifinsa ya masa magana. Shi kansa alhajin yadda ya kula da kamar hankalin 'yan sandan a tashi ya isa ya gamsar da shi akwai matsala. A tare suka iso suna mai sake kafe su da idanu. Ɗaya daga cikinsu ya ƙaraso hannunsa riƙe da wayar sadarwa ya ce, "Alhaji, muna isowa muka haɗu da tashin hankali. Baiwar Allah da ka kwatanta mana ita ga ta can kwance a cikin jini, wasu marasa imani sun sassare ta har Allah ya mata cikawa. Mun iso daidai sun gama ta'asar. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu mu kama su, amma hakan ya gagara. Ta rasu." Sultan da jikinsa yake kyarma ya durƙushe ƙasa yana wani irin kuka. "Anti Saudat, shin da me za ki gaya mun?" Iya abin da bakinsa da ke karkarwa ya iya furtawa kenan. Sauran magana ta makale a makoshinsa, kuka ya tokare masa ya hana su fitowa. Alhaji kuma ya lumshe idanunsa, ya salam. Hawaye suka cika masa idanu, ya sa hannu ya sharce, jikinsa ya matuƙar sanyi. "Allah ya ji ƙanki." Sultan ya miƙe cikin kuka ya isa kan gawar da ke shimfiɗe da ƙaton cikinta a gaba. Duban 'yan sanda yi yana ganin su dishi-dishi. Har sun kammala ɗaukar hotunanta da kuma rubuce-rubuce.
Idanu ya zuba mata har zuwa yatsunta da ke ɗauke da wani zobe mai kyau. Kurawa hannun ido ya yi, ya sa nasa hannun ya riƙe ta, yana jin kamar numfashin zai ɗauke. A hankali ya zara zoben da ke hannunta ya mayar cikin aljihunsa. To, 'yan sandan sun so su raba shi da gawar, abban ya dakatar da su, a'a, ku bar shi ya rage raɗaɗin da ke damunsa. Tun ɗazun yake mana magiyar mu je mu ɗauko ta, ashe mutuwa za ta yi. Ƙwalla ta ziraro masa daga idanunsa, ya girgiza kai kawai. A daidai lokacin kiran Hajiya Salma ya shigo wayarsa, ya ji duk ya tsane ta. Ɗauka yi ya sa a kunne yana magana cikin rawar murya. To, baiwar Allah da take miƙo hannu take buƙatar taimako kika hana saboda dalilin kin tsani zina, kin tsani mai ɗauke da cuta, kin tsani wacce ta tuba ta koma addinin ki, to waɗanda suka fi ki tsanar waɗannan abubuwa sun kashe ta, sun kawar da ita daga duniyar gaba ɗaya. Sauke wayayi tare da kashe ta, yana jin dana sanin biyewa matarsa. Kallon likitan yayi yana sauraron maganarsa. Yallaɓai, ina tunanin idan aka yi gaggawa za mu iya ceto abin da ke cikinta ta hanyar yi mata aikin gaggawa. Gaba ɗaya aka yi amana da bayanan likitan. Sultan yana riƙe da ita yana share hawaye, rigarsa duk jini, gani yake kamar za ta tashi. Abbansa ya zame hannayensa bisa gawar Saudat. Sultan yana kallo aka sa ta a mota. Ruwa, ruwa, sautin muryar ta da kishi. Rufe idanunsa yi domin ya baiwa hawayensa damar sauka. Ku taimake ni ku raba ni da nan, za a kashe ni, ku taimake ni, ina son abin da ke cikina. Kalamanta suna yi masa kuwa da ƙarfi. Shiru yayi yana duban su abbansa. Ganin baya kallonsa sai ya shige ƙarƙashin motar nan ya janyo buhun yana bincike a ciki. Sai ci karo da littafi ƙato ɗauke da hotuna wanda bai tsaya duba komai ba ya mayar cikin rigarsa. Murya Abba ya ji yana ƙwala masa kira, ya yi sauri ya fito. Ya kama hanyar shiga motar, hawaye suka sake tsinke masa, yana goge wasu, wasu kuma suna sake kwaranya. Sun kama hanya, muryar Sauda ta ci gaba da yi masa kuwa. Zan gaya maka wani abu. Sultan ya sa hannu ya toshe kunnuwansa da ƙarfi. Abba! Ya ja sunan mahaifinsa da ƙarfi tare da fashewa da kuka. Abu ya cika da al'ajabin irin kukan da Sultan yake yi, domin har kiransa ake yi mai taurin zuciya, an sha a yi mutuwa kowa na kuka amma idanunsa ko gezo baya yi. Abba da ya gama karaya ya sa hannunsa ɗaya ya janyo shi jikinsa. Abba, tana ta kirana da hannu amma kuka raba ni da ita. Tana son yi min maganar da kowa ya kasa sauraronta amma ba ku ji tausayinta ba kuka hana ni sauraronta. Ban san me take son gaya mun ba, me yasa Abba? Shi kansa hawayen da na sanin ne kwance a idanunsa. Bai san me yasa mutuwar Sauda ta tsaya masa a rai ba, bai taɓa kawowa zai iya shiga irin wannan damuwar ba. Ka yi haƙuri Sultan, Allah ya riga ya aiko, ba mu isa mu kaucewa ƙaddarar mutuwarta ba. Ka yi shiru ka daina kukan haka, kukanka yana karye mun da zuciya. Ta fi buƙatar addu'a ka fiye da wannan kukan. Shi dai Sultan sauraronsa yake ba don yana fahimtarsa ba. Kwanciyarsa yi a jikin mahaifinsa yana faman sauke ajiyar zuciya. Wannan karan duk sonsa da kallon titi bai kalla ba, domin zuciyarsa a ƙuntace take ta yadda komai baya yi masa daɗi. To, kai tsaye aka iso da gawar asibitin da ake matuƙar ji da shi, cikin gaggawa aka karɓe ta tare da shirye-shiryen shiga da ita aiki. Su Abba suna nan tsaye aka wuce da ita, don haka ne suka yi ta kaiwa da komowa tun suna sa ran fitowarsu har suka gaji suka koma gefe guda. Hajiya Salma kuwa duk da jikinta ya yi ɗan sanyi da mutuwar Sauda, sai da ta tsinci bakinta da cewa an rage mugun iri. Da haka ake bin mazinatan nan ana kashewa, da masifu sun yi mana sauƙi. Ita damuwar ta ɗanta da mijinta su dawo gida.
To, agogon yana buga 12 daidai na wannan dare aka fito da yara biyu a nannaɗe cikin zani. Daga 'yan sandan har zuwa Sultan an rasa wanda ya riga wani isowa gun yaran. Miƙawa Abba yaran ta yi tana murmushi, an ciro mace da namiji a cikin mahaifiyarsu. Sai dai yanzu za mu mayar da su saboda yunwa ta fara lalata musu jiki, ya yi wani irin yana-yana, alamun dai yunwa ce. Don haka yanzu za a ci gaba da ba su taimakon gaggawa. Sultan dai bai karɓe su ba, amma kuma yana tsaye yana kallon su daga hannun mahaifinsa. Doktor ɗin ya ƙaraso ya ce yana son ganin Abba ofis ɗinsa. Suna isuwa ya dubi Abba ya ce, Alhaji, za a mayar da yaran domin kulawa da lafiyarsu, za kuma a bar mana 'yan sanda a nan saboda kada mutanen da suka kashe ta su sake dawowa kan yaran. Ita kuma idan Allah ya kai mu gobe sai mu bayar da gawarta. Allah ya ji kanta, ya raya marayun da ta bari a mu. Sultan da ke zaune ya haɗa kai da gwiwa ya sharci hawayensa, yana jin ƙaunar da yake yi wa Saudat tana dawowa kan ‘ya'yanta. Yana ji a ransa zai iya cika wa Saudat alkawarinta ko da kuwa wannan shine aiki na ƙarshe da zai yi a duniya. Sai dai tarin damuwar ta rashin matar da a lokaci ɗaya ta shiga ransa ya kasa yunƙurin barinsa ko taɓa yaran ya yi. Me yasa kuka yi gaggawar kashe ta? Me ta yi muku? Anti Saudat, shin da me za ki gaya mun? Me yasa Umma ta hana ni sauraren ki? Wasu hawaye suka shiga kwararowa daga idanunsa. Sosai yake shashsheƙa. Mahaifinsa ya kamo shi suka nufi mota, sai da 'yan sandan nan suka raka Alhaji Lukman har gida kafin suka koma. To, a falo suka ci karo da Hajiya Salma. A cikin ƙwayar idanunsu ta karanci saƙonni kala-kala da kai tsaye yake mata nuni da haushinta suke ji. Kawar da kanta ta yi kamar bata san suna yi ba. Sultan kuwa zama ya yi a ƙasa, idanunsa sun ƙi daina zubar da hawaye. Bacci ke fisgarsa, dole wuce ɗakin sai ya wanka ya cire kayan da jini suka ɓata masa. Zoben nan da littafi da hotuna kuwa ko kallon su bai yi ba, ya cusa a cikin wani akwatinsa ya mayar ya rufe. Jallabiyarsa ce a jikinsa har bacci ya kwashe shi a nan. Alhaji Lukman ya miƙe da nufin duba ɗansa, cikin rashin sa'a idanunsa ya haɗu da na Hajiya Salma, dukansu suka ɗauke kansu. Ɗakin Sultan ya shiga ya gyara masa kwanciyarsa tare da addu'a ya tofa masa. Ya fito ya jawo masa ƙofar. A falon ya same ta, zai wuce sai ta sha gabansa. Me hakan ke nufi? Rara ya saka mata, ya ce, abin da zuciyarki ta gaya miki. Shiru ta ɗan tana nazarin inda kalamansa suka nufa. Kana nufin akan wata zaka juya mun baya? E, idan har ta kasance a bar halitta ce kamar ki, zan yi abin da ya fi haka. Zamewa ya zai wuce sai kuma ya juyo. Ki shirya zaman yaran da aka ciro daga cikin mazinaciya. Ki shirya renon yaran da aka ciro daga jikin mai ɗauke da ciwon nan da ke karya garkuwar jiki. Haka ki shirya zama inuwa ɗaya da yaran da uwarsu ta aro addinin ki kike mata gori. Kafin ta dawo daga doguwar sumar da ta yi har ya shige ɗakinsa. Bata bi shi ba, ta tsaya a falo tana faman kaiwa da komowa. Wallahi babu wanda ya isa ya kawo min ɗan shege gida in rene shi. Ashe Alhaji ya ɗebi tashin hankalin da bana jin sauke shi zai yi masa sauƙi. Lalle a tsawon shekaru 18 da muka yi a tare bai taɓa sanin wace ce Salma ba, amma daga yau zan fito masa da asalin kalata. Ɗakin ta shiga, a gida ta same shi yana karanta labarai a cikin wayarsa. Ina son magana da kai. Hajiya Salma ta yi maganar cikin shammur da nuna masa da gaske take kuma tana nan akan bakanta. Ya ce kunne yake ji, ya ba ta amsa ba tare da ya ɗago ya dubi inda take ba. Ta gyara tsayuwarta ta sake cika ta yi tam, ta ce, kada ka ɗauko masifa da hannayenka ka kawo cikin gidanka, ka yi tunanin zaman lafiya. Har yanzu bai ɗago ba kuma ba shi da alamun ɗagowar. Ya ce, ai namiji ke da iko da gidansa, Shi yasa aka halatta mana mu je gidajenku neman aurenku mu ba da sadaki, daga nan mu ɗauki nauyin ci da shanku. Idan kuwa har za ki iya shimfiɗa doka a gidan mutumin da ke da ikon ɗaga ƙafafunsu ki shiga aljanna, ina ganin da tuni an halatta muku ikon aurenmu da kuma ikon miƙa sadaki. E, duk maganar da ka ga dama ka gaya min akan matar da baka sani ba, amma sai ka fara gaya min wace waina kake tunanin za a toya a cikin gidan da ke ɗauke da shegu. Sai yanzu ya ɗago kai yana dubanta, fuskarsa ɗauke da murmushin da ke nuni da murmushin takaici yake yi. Ya ce, "Waina ƙasa za a toya." Ɗagowa ta yi a fusace, ta ce, "Sanin kanka ne wainar ƙasa ba za ta taɓa ciyuwa ba." Tashi ya yi da wayarsa a hannu zai bar ɗakin. Daidai saitinta ya tsaya yana yi mata duban kin bani mamaki. Sannan ya ce, "Kin san ba zai ciwu ba kuma kike son ci? Kamar yadda kike tunanin wainar ƙasa ba za ta ciwu ba, haka ke ma tsarin da kike son shimfiɗawa a gidan da ba mallakinki ba, ba abu ne mai yiwuwa ba. Don haka ki gyara wannan kuskuren da kike ƙoƙarin tafkawa, idan ba haka ba, zan auri wacce za ta iya tsayawa ta yi min rainon marayun nan, ta inganta min rayuwarsu, ƙila a dalilin taimakon nan da zan yi in shiga aljanna. Kada ki sake biyo ni, idan ba haka ba zan yi mummunan saɓa miki." Daga haka ya sa kai ya fice abinsa.